Tana wucewa da nono. Da na bi ta baya, na je na kama ta hannu, sai na kai ta kasa. Da na kai ta kasa, sai ga yaron kuma a gefe a bayanta. To na danna ta a sai yaron ta riga da ta mutu a bayanta, ta ma ta mutu. Na gan ta yi shiru, ga 'yan faskare nan kuma sun tsaya. Dama na saba irin tare matan mutum a jeji kamar haka, in kwana da ita wuce.
Wanda ake tuhumar kenan ke bayyana yadda ta kasance tsakaninsa da marigayiyar da ya nemi afkawa har ya kai ga mutuwarta da na jaririnta. A yanzu dai shi wannan matashin ɗan 18 ana tuhumarsa da kashe rai biyu, uwa mai shekara sama da 24 da kuma ɗa mai shekara guda. Matashin ya ce maganin farin jinin mata ya sha ya kuma yi mai oba, shi yasa yake bin daji yana yi wa mata fyaɗe. Ko da aka tambaye shi me yasa baya tsoron tare matan mutane, ya ce idan fa abun ya motsa baya shayin komai.
Inda abun din ya faru kam gaskiya ba na tsoro, amma yanzu kan gaskiya na ji tsoro.
A wata makamanciyar wannan, 'yan sanda a jihar Adamawa sun yi nasarar kama wani matashi wanda ya shiga mata da yunkurin shiga hostel ɗin mata na kwalejin horar da jami'an jinya da ungozoma da ke Yola. Matashin ya ce ya yi haka ne domin amsa gayyatar wata ɗaliba da suke soyayya wacce ke karatu a kwalejin don su yi lalata a ɗakinta, amma fa dubu ya cika.
Guest hostel kenan, sai kafin shiga sai na je na canja wannan kayayyaki na jiki. Da dama mun riga mun yi plan ne, as in like issue na sex ne sa.
Rundunar 'yan sandan na tuhumar sa da laifin shiga wurin ba bisa ƙa'ida ba da kuma laifin neman yin halin bera. Hakanan ma an kama wasu matasan na daban da ake tuhuma da laifin kidnapping da fashi da makami. Tuni wasu daga cikin waɗanda ake tuhumar aka gurfanar da su gaban kotu. Tafawa Hamza Mayo daga Yola.